Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewar ta gano maƙogwaron ladan nan da aka hallaka a Hotoro a cikin aljihun wanda ake zargi da hallaka shi. Kujerar shugabancin hukumar lura da harkokin lantarki da aka baiwa ɗan Kano tana dab da suɓucewa daga hannun 'yan Kanan gaba ɗaya bayan da shiri ya yi nisa na miƙa ta ga hannun Yarabawa, tunda 'yan Arewa sun wa junansu hassada akan kujerar. Sabuwar waƙar Shafawali da wani jeji ya saki a gidan biki ta bar baya da ƙura bayan da wata rundunar aljanu ta yi diran mikiya kan matan da suke cashewa da wannan waƙa. Shin kun san dalili? Allah mai iko, wata mata ta haifi 'yan biyu kuma an gano cewar kowanne daga jariran ubansa daban. Shin dama hakan na iya faruwa? Za mu ji ta bakin likitoci kan wannan batu. Ita kuwa wata mata da ta yi sanadin rasuwar 'yar mijinta bisa zargin tana satar mata kuli-kuli ta gamu da hukuncin manta sabo bayan da aka yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 10 a kurkuku. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke marabtar ku a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Kamar yadda watakila mai sauraro ya sani dai, da asibayin yau wani matashi ya farmaki wani ladanin masallaci a unguwar Hotoro, ya cire maƙogwaron ya sanya a aljihu. Wata majiya ta ce wai ya farmaki ladanin ne saboda ya kira a salatu kafin lokacinta. To amma da yawan mutane na cewar dole akwai wata matsalar domin banza ba ta kai zomo kasuwa. Al'ummar unguwa dai sun yi ca kan wannan matashi ta samfurin kukan kura inda suka hallaka shi nan take. Wakilinmu Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba sun rawaito cewar bayan hallaka wanda ake zargi da kisan, matasan sun shiga ƙoƙarin babbake gidajensu tunda dai an ce baƙi ne daga Maiduguri, ko da yake 'yan sanda ba su tabbatar da hakan ba. Wasu shaidun gani da ido sun yi wa wakilan namu ƙarin haske kan wannan lamari.
Sauran 'yan bijilanti su suka fara kawo ɗauki, suka kuma nemi ɗaukin jami'an tsaro, kuma aka zo. Alhamdulillah, a yanzu magana da muke zaka riƙa jin harbi na tear gas, ana ƙoƙarin ainihin kwantar da tarzomar, kuma yaran a samu su a kora su, saboda inda an bar kona gidan da gidaje biyu da suka fara, to da yanzu gobara ta shafi gidaje daban-daban da suke makwabtaka da mu. Ba na jin bindiga ce, domin akwai gas da yake tsakar gidan shi ta fashe ta yi bindiga ya kai sau nawa.
Ita ma mai ɗakin wannan mamaci Ladani ta yi mana ƙarin haske kan yadda suka rabu da mijin nata kafin wannan azal ta same shi.
Ina fita da gudu sai makociya na ta ce an kashe baba. Na ce wani baban? Sai na bar ta a gurin na tafi da gudu. Ina zuwa na je na ga gawan shi a kasa, na faɗa a jikin shi ina ta salati. Abin da na sani kenan, na ga shi a kwance ba abin da ya yi, amma an yanke mai nan makogoro, ta nan gefe aka yanka aka zaro makogoron shi. Yana zaune lafiya, ba shi da abokin faɗa a unguwan nan, kowa ya sani ladani ba shi da abokin faɗa, kowa ya sani.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da afkuwar wannan balahira, har ma kakakin rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ke cewar sun shiga ƙaddamar da bincike a kan batun.
A wannan masallaci muka samu rahoton cewa an yanka wani ladani mai suna Malam Zubairu, wanda kuma bayan an yanka shi matasa sun yi cincirindo sun bi wanda ake zargi, shi ma sun haike masa. Shi wanda ake zargi din sai aka samu maƙogaran ladanin da aka yanke a aljihunsa, wanda kuma aka tafi da su asibitin, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa sun rasu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari da ganin cewa kuma duk wanda yake da hannu ya zo hannu.
To Allah ya kyauta. Matsalar kashe-kashe dai kullum karuwa take yi, domin idan ba ku mance ba a watan jiya wasu mutane da har yanzu 'yan sanda ke bincike a kansu suka hallaka matan wani gida da tsakar rana suka kuma ƙone matan guda biyu. Sai gashi kuma a Juma'ar nan ma an yi irin wannan kisan gilla a shekar mai ɗaki, inda shi ma aka kashe matar gida mai tsohon ciki da ɗanta guda, kuma su ma aka cinna musu wuta.
Har yanzu kuma 'yan sanda dai na ci gaba da bincike kan wannan salon kisa da ya fito. Allah ya kyauta. To yanzu kuwa sai batun hana wani hana kai, inda wasu wakilan Kano da ke Abuja suka tasan mai yi wa Kano ta ɓare wajen haddasa asarar kujerar shugabanci na hukumar lura da harkokin wutar lantarki ta ƙasar nan. Tun da fara dai rabon tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, Injiniya Abdullahi Garba Ramat ne ya rantse akan wannan kujera. Ta kai kuma shugaba Tinubu ya naɗa shi akan kujerar ta shugabancin wannan hukuma. Kuma fa girma girma ya tusar baƙo har an tura sunansa gaban kwamitin majalisar dattawan ƙasar nan domin tantancewa, sannan kuma saɓanin yadda ake ta yaɗawa, Injiniya Abdullahi Garba Ramat ya ƙetare dukkanin siraɗi tun daga na halayya har na tabbacin karatu da cancantar matsayin injiniya kamar yadda ya gabata cikin takardu da aka miƙa wa kwamitin majalisar. Amma abin takaici da mamaki wanda har yanzu ya shige wa masu hankali duhu shine yadda ake zargin wani tsohon sanata ɗan Kano ya shiga ya fita wajen kutungwilar ganin Ramat ɗin bai samu wannan kujera ba. Kuma fa ga alama matuƙar al'ummar Arewa ba su yi da gaske ba, wannan kujera za ta iya cewa daga Kanan. Kaga kenan za ta koma hannun Yarabawa inda dama daga can ta fito. Babban abin takaici ne yadda wakilan Arewa ke neman zama gaiwa mai cin kanta da kanta. Domin idan ba haka ba, ta yaya ma naku zai samu mukami, ku kuma ku shiga fagauniyar ganin bai samu ba? Har ma a zo ana tunanin idan ba a bashi ba za a kai kujerar wani yankin. Me yasa yanzu 'yan Arewa, musamman ma wakilan Kano, ba za su haɗa kai wajen ganin wannan kujera ba ta bar yankinsu ba? Babban abin takaici ne domin ba haka sauran abokan zaman mu suke yi ba. Wasu na cewar aishi wanda aka baiwa mukamin bai cancanta ba, sai dai ga bincike da bibiyar takardu ta tabbata cewar wannan zargi ba gaskiya ba ne. Domin a wata hira da ɗan jarida Babajide ya yi, ya tabbatar da cancantar Injiniya Garba Ramat, domin bayan digirin farko da na biyu ta tabbata ya yi digiri na uku, wato PhD, duka kuma a fannin da ya cancanci riƙe wannan kujera. Baya ga nan ma yana da cikakkiyar rajista da ƙungiyar injiniyoyi, kana kuma ya riƙe makamai da za su tabbatar da gogewarsa wajen riƙe mukami irin wannan. To ko idan haka ne, me matsalar? Matuƙar dai masu sukar bashi mukamin na yi ne saboda rashin cancanta. Me zai hana su fito da hujjar hakan don duniya ta gani, alabashi a gane cewar shine bai cika ka'ida ba? Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu, za mu ɗora a shirinmu na gaba. To da wannan kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 24 ƙarƙashin jagorancin Justice Aisha Mahmud, inda ta yankewa wata mata hukuncin ɗaurin shekaru 10 bayan samunta da sanadin mutuwar 'yar mijinta bisa zargin wai tana yi mata satar kuli-kuli. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati ko masu gabatar da ƙara, Barista Hafsa Adawu da ko Barista Jamil Abubakar, sun bayyana a gaban kotun, inda mai shari'a kuma ta yi karatun baya ta samu hujjoji daga masu gabatar da ƙara har guda huɗu. Ita kuma da aka yanke hukuncin, wato Hafsa Umar, ta kawo shaidunta guda biyu, inda aka same ta da sanadiyar rasuwar Hajara Aqilu. Kotun kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali. Tun da fari dai an gurfanar da Hafsa Umar bisa tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 226. An samu Hafsa da lakaɗawa Hajara duka, inda hakan ya sanadiyar rasuwarta bayan kai ta kemis. Kuma ana zargin ta da keta ne saboda tana zargin marigayiyar tana ɗaukar mata kuli-kuli da kuma kuɗaɗe.
To Allah ya kyauta. Ita ma wata babbar kotun jiha ƙarƙashin Justice Zuwaira Yusuf ta dakatar da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da abokan tafiyarsa wajen kafa Hizba mai zaman kanta a Kano. Wannan hukunci ya biyo bayan ƙorafi da wata ƙungiyar Majalisar Matasan Arewa ta shigar, tana bayyana wannan mataki na Ganduje a matsayin salon takalar faɗa da kuma yi wa tsaro zagon ƙasa a Kano. Barista Badamasi Gandu shine lauyan ƙungiyar, ya ma yi mana ƙarin haske kan wannan oda da suka samu a kotu.
Yayin da kotu ta zauna a yau, ta ba da umarni nan take, umarni na gaggawa kan cewa su waɗanda ake ƙara, Ganduje Foundation, Umar Abdullahi Ganduje da Harun Ibn Sina, da su dakata da sayar da duk wani fom ko duk wani yin wani aiki domin wanzar da ita wannan ƙirƙirarriyar Hizba har sai an gama sauraron shari'a. Kuma an ɗaga wannan shari'a sai ranar 30 ga wata.
Barista Badamasi Gandu kenan, lauyan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam. A nan kuma wata mata ce ta haifi 'yan biyu, amma kuma kowanne mahaifinsa daban. Likitoci kuma sun ce hakan na faruwa kaɗan ne ma daga cikin ikon Allah. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ado Bayero na da cikakken bayani.
Wata matashiya 'yar shekara 19 a ƙasar Brazil ta ba wa likitoci mamaki bayan da ta haifi tagwaye da aka tabbatar Cewa kowanne ubansa daban. Biyo bayan wata takaddama kan gano sahihancin mahaifin yaran ya sanya wata kotu a Brazil ta ce a yi gwajin ƙwayar halitta ta 'yan biyu, wacce ba kasafai aka fiye yin ta ba. Kuma ana yin ta ne idan iyaye maza biyu na takaddama kan mallakar ɗa ko kuma 'yan biyu. To amma abin da ya baiwa duniya mamaki shine ganin yadda gwajin ya nuna cewa wai maza biyu ne suka haifi 'yan biyu, kuma kowanne yana kama da mahaifinsa. Yanzu haka dai kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Bincike ya gano cewa mace ka iya haifar tagwaye lokaci guda, amma ya zama na kowanne ubansa daban. Sai an haifi tagwaye sama da miliyan kafin samun hakan a cewar bincike. Ta yi gwajin uba da na farko, inda aka gano cewa shine uban ɗaya daga cikin jariran. Daga baya aka sake yin wani gwajin wanda ya tabbatar da cewa wani mutum ne daban uban ɗayan jariran. Shin hakan da gaske yana iya faruwa? Tambayar kenan da na miƙa ga Farfesa Labaran Abubakar na sashen haihuwa na asibitin Malam Aminu Kano.
A shiri na Ubangiji hakan tana faruwa, kuma akwai bincike da aka yi daban-daban a sassa daban-daban na duniya akan irin wannan afkuwar irin wannan 'yan biyu. Shi ne a turanci ake cewa heteropaternal superfecundation. Heteropaternal yana nufin wato iyaye maza daban-daban. Superfecundation kuma yana nufin wato fidda ƙwai fiye da ɗaya, kuma yana da ƙarancin faruwa, amma bincike ya tabbatar da shi.
To Allah ya kyauta. Kafin mu sallame, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai fama da ciwo a cikinta. Likitoci a asibitin koyarwa na Malami ne Kano suka buƙaci ₦500,000 domin yin aiki da kuɗin jinya domin a raba ta da wannan ciwo. Ta ce kuma ba ta da hali, abin da ta samu bai taka kara ya karya ba. Don haka take roƙon bayan Allah a agaza mata. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah da ke neman agajin ₦85,000 bisa aikin mafitsara da za a yi masa asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar taimako ta wata yarinya da take karatu a kwalejin koyar da jinya da unguwar zoma ta Kano, amma kuɗin registration ₦65,000 ta ce ya tsaya mata. Don haka take roƙon bayan Allah agaza mata ta ƙarasa wannan karatu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka.